Wannan da kuke gani Ahmad SM kenan tare da amaryarsa Safira, inda yake nuna mata danƙarerriyar mota da suka ɓaro, wato G-Wagon, wacce aka fi sani da G-Bus. Idan dai ba ku manta ba, Naziru Sarkin Waƙa shine mutumin da ya fara ɓaro wannan mota kuma ya nuna wa fans ɗinsa wannan mota da ya siyo ta a maƙudan kuɗaɗe, wanda a yanzu haka a arewacin Najeriya idan kana so ka nuna capacity ka, to wannan motar za ka je ka ɓaro, wacce aka fi sani da G-Bus, wato G-Wagon. Ga dai Ahmad SM shi ma ya ɓaro wannan danƙarerriyar mota wacce aka fi sani da G-Wagon, wato G-Bus, tare da amaryarsa Safira. Shin wane fata za ku yi wa Ahmad SM shi da wannan danƙarerriyar amaryar tasa da kuma wannan danƙarerriyar mota da suka yi nasarar mallakarta a kan maƙudan kuɗaɗe, wanda wannan mota ana ƙiyasin cewa ta kai adadin kuɗi naira miliyan 550 zuwa miliyan 650? Shin kuna ganin ya dace matasa a arewacin Najeriya su ci gaba da mai da hankali wajen mallakar wannan danƙarerriyar mota? Ku ajiye mana ra'ayinku a comment section.